أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, wanda muke fata muna roƙo ga Allah, Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya faru, Allah shi ya fi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau karatun namu ya yi daidai da 10 ga watan 6, wanda shine jima da akhira, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 2, 2019 miladiyya, inda za mu tashi a cikin littafin shahi 198, shahi 198. Muna cikin maganan wato shuruɗu istiqrar nikahi zawj, sharuɗa na tabbata, saboda namiji yana da shuruɗu sihatin, yana da shuruɗul istiqrar. To muna cikin shuruɗu istiqrar, sharaɗi na uku za mu tashi gare shi yau. As-salisu, sharaɗi na uku daga cikin shuruɗul istiqrar, ar-rushdu, shiriya. Fa in tazawwaja safihu, idan wawa yayi aure ga ra'ayin kanshi, bi gairi izni waliyihi, ba tare da izinin waliyin shi ba, to falil waliyi imda'uhu, waliyin nashi mai kula da al'amarin shi yana da damar da zai zartar da auren, ya ce ya yarda da auren, in kana sadadan, in ya ga auren ya dace, in ya ga ya yi daidai. In kuma ya ga bai daidai bai, na cewa babu wannan aure, ban yarda da shi ba, aure ya ɓaci. Fa in raddahu, in ya mai da auren, ya ce wanga aure bai yi, bai yarda da shi ba, an cuce, kun cuci mutune na don kun ga wawa ne, ban yarda da wannan aure ba, ko kuma ya aure inda bai cancanta ya aura ba tunda wawa ne. Fa in raddahu, in waliyin shi ya mai da auren, ya ce bai yarda da auren ba, ba'dal bina'i, bayan shi wawan ya riga ya kwanta da wanda ya aura, falizawjati rubu'u dinarin, to matar ta ci rubu'u dinar a cikin sadaki. Rubu'u dinar ɗin nan shine mun kwatanta shi da jikka 30 ko kuma naira 20,000. Arrabi'u, wato sharaɗi na huɗu, asihatu, lahiya. Fala yasihu nikahu maridin, auren mara lahiya bai inganta ba. In mutum bai da lahiya, yana kwance bai da lahiya, to yayi aure, auren bai inganta ba. Wala maridatin, ko kuma marashiya lafiya in ta yi aure, auren bai inganta ba, wato auren bai tabbata, ana iya wace shi. Wai sahu, ana ɓata shi, walau ba'dal bina'i, ko da an yi bina'i, ko da mijin ya kwanta da matar, ana iya ɓata wannan aure. Idan mutum bai da lahiya ya yi aure, to wannan aure bai tabbata, ana ɓata shi. Haka nan mace in ba ta da lahiya ta yi aure, ana ɓata auren. Dalili shine akwai abin lura a ciki. Idan mutum bai da lafiya sai ya saki matar shi, to yana ga manuwar shi ya sake ta ne wato don ya kore ta da wato ga gado, saboda in ya sake ta yana kwance bai da lahiya, kenan manufar shi ko da ya mutu kar ta ci gado. Saboda ka idan mutum ya saki matar shi yana ya bai da lahiya, to ko da ta idda ta gama, ko da ya mutu bayan ta gama idda, tana gado, saboda ya sake ta ne don ya kore ta gadon, to ba yarda ba. Haka nan idan mutum bai da lahiya ya aure mace, kamar yana son ne ta zo ta ci gado, to ba yarda ba, sai a walwale wannan aure. Shi a sirrin da a kumshe cikin ba yarda mutum ya yi aure bai da lahiya ba, ko ya yi saki bai da lahiya.
Yana nuhin ko dai ya kore ta daga cikin gado kar ta yi gado, ko kuma ya sayo ta ta yi gado. Wannan sirri shi a kumshe cikin wannan, shi yasa in aure ne sai a walwale shi, bai tabbata. Wa yufsahu, ana bata shi, walau ba da bina'i, ko da ya kwanta da matar. Alkhamisu, wato sharaɗi na biyar cikin shurudul istiqrar shine alkafa'a, wato dacewa da juna. Wal kafa'atu, abin da aka kafa'a wa ita wannan kafa'a, haqqul mar'ati, haƙƙi ne na mace. Kenan mutum zai aure ya auri daidai shi, shine kafa'a, daidai shi, don wani na wuce wani cikin sha'anin zaman duniya. Ba ɗaya mutane ba, Allah bai yi su ɗaya ba, darajar wasu ta hita wasu, ko ta wajen wato abin duniya na dukiya, ko ta wajen abin da ya shahi sarauta. Waɗanda gidan da adda sarauta, wato kafa'a su ta wuce gidan talakawa, ko kuma gidan da mawadata ne, masu kuɗi ne, su ma kafa'a su ta wuce na talaka wanda bayi da komi. To wannan kafa'a, ɗiyan mai kuɗi ta auri talaka, ko kuma ɗiyar sarki ta auri talaka, wato kinan ta yadda ita kafa'ata. To wannan wato za mu ji mi mai littafi ya ce, mi mai Izziya ya ce dangane da wannan. Wannan yana wajen mace ne. In hatta ji tana iya yadda kafa'atta tana ɗiyar sarki ko ɗiyan mai kuɗi ta auri talaka, ta yarda da wannan, kuma waliyinta ya yarda, shi kina khalas, dama arziki na Allah ne, sai ya aure. Na'am. Wal kafa'atu haqqul mar'a. Mala ya ce kafa'a ɗin nan, wato mutum ya auri daidai shi, haƙƙi ne na mace, wal auliya'i, da kuma waliyanta. Fa in ittafaqat ma'ahum, idan matar ta yi ittifaqi da ainihin waliyinta, ala tarkiha, akan barin wannan kafa'a nata, ita ɗiyan mai kuɗi ce ta ga talaka, ɗan talaka, ta ce shi ta kaso, in uban ta yarda, shi kenan khalas, arziki na Allah ne, sai ya yi aure. Ma adal Islama, amma ban da musulunci. In ta yadda kafa'atta, ta yarda za ta auri talaka ko za ta auri wani wanda dai matsayinsu ba ɗai ba, jaza, ya halatta in waliyinta ya yarda. Amma ma adal Islama, banda musulunci. Kamar ita musulma ce ta ce kafiri ta aura, saboda musulmi ba ɗai shi da kafiri ba. Kenan za ta yadda kafa'atta matsayinta ta musulmi ta auri kafiri, to nan kan ba maganan amincewa. Waliyinta ba bai ittifaki da ita ce ya yarda ta auri kafiri. Sam sam, ita ba ɗaya take da kafiri ba, kafiri ba komi ba ne a wurin musulmi. Saboda haka musulmi bai kaskantar da kanshi ya auri kafiri, ko namiji ne ko mace. Na'am. Amma inda za ta kada kafa'ata tana ɗiyar sarki ko ɗiyar mai kuɗi, ta yarda ta auri talaka, in waliyin nata ya duba ya ga ya yarda shi ma, shi kenan sai ya aure, ba miskila. Amma banda wato rashin musulunci, ita musulma shi ba musulmi ba. Shi ne ma ce ma adal islam, banda musulunci, shi ba a yadda wannan kafa a tashi. An rukunu sadis, rukuni na shida daga cikin wato shine asiga, wato cikin rukunan aure shine siga. Siga nan wahiyar labzu, shine lafazi allazi yan'aqidu bihi nikahu, lafazin da ake kulla aure da shi shine siga. Na baka, ni ma na karɓa. To da an yi wannan aure, ga sadaki, an san ko nawa ne, aure ya kullu. Addu'a da ake yi ana yin ta ne don a roƙi Allah shi yi ma auren albarka. Amma da an yi siga, na baka, ni ma na karɓa, shikenan, ga sadaki, aure ya kullu. Shi yasa mala ya ce siga ɗin nan wahiyar labzu, shine lafazi allazi yan'aqidu bihi nikahu, wanda aure ke kulluwa da shi. Fasiga min wali, siga daga ainihin waliyin mata wanda zai ba da auren, nahu an kahatu ka, kenan na an kahatuka ibnati, na auren maka da diyata, ko kuma zawwajtuka, na auren maka, misali. Wasigatu min zauji, siga ko daga miji, miji ko wakilin shi wanda ya turo ya tambaya mai, na hau qabiltu, misalin na karɓa. Shi wannan ya ce na baka, shi ko wannan ya ce na karɓa. Waraditu, kuma na yarda, na karɓa, na yarda. To shikenan, Siga ta aure ya tabbata. Wali ya ce na ba da, na auren maka, shi kuma ya ce na karɓa, na yarda. Miji ko wakilin shi, shike na aure ya kullu. Ga sadaki ya ambata. Yanzu kawai sai shaida. Su kuma shaida mun karanto baya ba sharaɗi ba ne dole sai tare da su wajen ƙulla auren. Ana iya shaida su, sai dai sharaɗi ne wajen ba zai kwanta da ita ba sai an shaida. Mun karanto shi baya. Mala ya ce, wala ya khatubu ahadun ala khitbati akhihi, kada wani mutum ya nemi aure bisa ga neman auren ɗan uwan shi. Amma wannan idan ya zan sun karkata, idza rakana wata qaraba. Wala yasumu ala saumi akhihi, kuma kada yayi tayi wajen kasuwa wajen saye bisa ga tayin ɗan uwan shi. Amma wannan dukkan su da sha'anin neman aure da sha'anin ciniki duka iza wato rakana wata ƙaraba, idan sun karkata ga ƙarewan wato magana ta riga ta karkata ta an shirya ga sha'anin ciniki ko kuma sha'anin aure. Idan mutum ya zo ya nemi auren wata mata aka yarda, ya kawo sadaki aka karɓa, kenan ƙaraba wata wato rakana wata ƙaraba, tunda ya kawo an ambatin mai sadaki ya kawo an karɓa, to haramun ne wani mutum ya zo ya ce kai, don wannan yan kuɗi da ya baku 500, ni ga miliyan 1 in kun yarda kawai a maida mai yan kuɗin shi. To wannan haramun ne ga duk wani musulmi ya yi ma wani haka nan. Haka nan idan mutum ya zo yana ciniki, ya yi ciniki ya sayi abu, ya ce na saye misali jika 500, mai abin ya ce a'a sai dai ka ƙara 50, ya ce a'a na dai sayi jika 500, suna jani in sha kai ce to bari dai kai na ƙara 20, hiddamin 30. Suna cikin wannan ciniki ya zo baki kenan, ciniki ya zo ƙarewa. Shi mai abu in ya ƙi ragewa lalle ne mai saye 30 nan ba ta hana mai ya saye tunda har ya sayi 520. Sai wani ya zo ce kai in bai sayi ni na sayi 550 ne ga kuɗi in shi bai sayi tunda bai sayi. To wannan haramun ne ga duk wani mai saye yi wannan. Idan masu ciniki sun karkata ana ƙara dai in ɗan ƙara dai in sallama ma shi kuwa ce bari min dai haka nan. To haramun ne wani ya shiga cikin irin wannan ciniki. Haka nan bidan aure, idan mutum ya bida aure an aza mai sadaki ya ba da, kenan an yarda da mutuncin shi, an yarda za a bashi mata, an sa sadaki ya ba da, sai wani ya zo ya gwada ƙarhi ya sa kuɗi fiye da haka nan ko ya lunka ya ce ko mai damu wannan talaka kuɗin shi gini ga ni na yi shiga kuɗi na lunka kuɗin nashi biyu. Haramun ne shi wani namiji ya yi ma wani haka nan, shi kuma uban waliyin haramun ne ya yi wannan. In sun yi wannan ai arziki na Allah ne, in sun yi wannan sun yi haramun. Shine mala ya ce wala ya khatubu ahadun, kada ɗaya ya bi aure ala khidbati akhihi akan bidan auren dan uwan shi, wala yasumu ala sawmihi ala sawmi akhihi, kuma kada yayi tayi bisa ga tayin dan uwan shi in dai sun karkata ga juna an yi saura wato saura kaɗan a yi da cinikin ko magana auren. Wala yajuzu nikahu shigari, sai mala ya ce to auren shigar bai halatta ba. To malam menene nikahu shigari? Sai mala ya ce wa huwa al-budu'u bil budu'i, shine tsoka da tsoka, ba ni in baka, kenan ba ni diyakka in baka tau ba tare da sadaki ba. Mislu an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu li rajulin, misalin wani mutum ya auren mu wani mutum diyar shi da sharaɗin ala an yuzawwijahu al-akharu ibnatahu, aka da sharaɗin shi ko wancan ya auren mai da diyar shi, walaysa bainahuma sadaqun, tsakanin su babu sadaki, sai ya zama kama in kama. To wannan bai halatta ba. Amma inda sannan bai halatta ba ka auri ɗiyan mutum ka ce kana son ɗiyan mutum ka ba da sadaki jikka 100, aza ma sadaki jikka 500, shi ma ya ce yana son ɗiyarka, kai ma ka aza mai sadaki jikka 500, har yau dai ya zama kama in kama. Amma ba laihi mutum ya ga ɗiyarka ya ce yana so, ka ce mai sadaki jikka 500, sai ya ba da sadakin, shi ma sai ce to ni ma ina son ɗiyarka, to sai ka ce to ni 500 ka aza mai, amma ni ɗiyata miliyan 1 ne. In ya ba da miliyan 1 khalas shikenan, bai zan kama in kama ba, kuma auren bai ya halatta ba haramun ba ne. Amma in ya zan kun ka ba da sadaki daidai da daidai, ko kuma babu sadaki kama in kama kawai, to bai halatta ba. Shine ake ce ma nikahu shigar. Na'am. Wala yajuzu nikahul mutu'a, sannan auren mutu'a wato bai halatta ba. Menene auren mutu'a?
Kina auren jin daɗi zuwa na wani ɗan lokaci. Shine mala ya ce wa huwa nikahu ila ajalin. Shine a ɗaura aure zuwa ga wani ajali. Idan an ka yanke ma aure iyaka, za mu yi aure zuwa wata guda ko wata 3 ko shekara guda ko shekara 10 an ka ambata za mu yi aure, da shekara 10 sun cika shi kenan bakin auren kenan, to auren bai halatta ba. Ba a yanke ma aure iyaka. A yanke mai zuwa ba a yanke ma aure lokaci. Kawai a yi aure ana fatan ya tabbata, idan ɓacin shi ya zo ya ɓaci shi kenan. Amma ba aure zuwa lokacin wai aure zuwa lokaci kaza sannan lokacin ya yi auren ƙarshen shi kenan, wannan bai halatta ba. Mala ya ce wa yufsahu, ana ɓata auren qabla al-bina, in an ji an kulle auren kahin mijin ya kwanta da ita a ɓata auren. Wa ba'dahu, ko ma ya kwanta da ita ana ɓata auren bi gairi talaqin, ba ma saki za a ce ba, an ce auren ku ya ɓaci ba auren ƙwarai ne ba, ba ma sai ya saki ba. Wa yajibu fihi sadaqul misli, sannan in an bata auren to in har sun kwanta to yanzu ta ci sadaqil misli, sai a ce to nawa misalin nawa ake auren misalin irinta, misalin irinta ana auren kaza, to shikenan in ya kawo miliyan guda ce to shikenan yanzu ta ci sadaqul misli. Illa an yakuna hunaka tazmiyatun, sai dai in ya zama an riga an ambaci wani abu wajen auren an ce sadakin ta jikka 300, to ya kwanta da ita, to shikenan ta ci jikka 300 ta, amma auren dai ya ɓaci. Fala hal musamma, abin nan da an ka ambata to shi za shi ta ci shi kuma babu auren. Wa yasqutu anhu al haddu, sannan kuma ana kada mai haddi don sun kwanta ba a ci ai mai haddi. Wa yulhaqu bihi al waladu, in ta yi ciki kuma ana cewa dan nashi ne ba a ta shege na. Wa alaiha al idda, kuma idda za ta yi kamilatan cikakka. To nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu amfani wa suka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.